Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka Haka nan wanda bai da komai gida
Amin wa alaikum salam. Barka zuwa. Barka da ka iso lafiya.
Lafiya lau.
guda za ki je ya kwana, a ɗaki
Ya aka yi sallah?
Lafiya lau.
guda ya kan kwan, a kayan
Jama'a goma.
Alhamdulillah.
gado ɗai.
To Allah ya saka, barka da zuwa, barka
To in gari ya waye ta nan duka dangantakan ku
Yawa sanne yawa.
Alhaji
daidai.
Na'am.
Abdullahi, to bismillah, zo mu je don mu samu
To bismillah.
Dangantakan ku daidai.
tattauna na interview da ya kawo
Eh.
Kai
ka.
Eh, to insha Allah.
mai akwai ka gane in kana taƙamar akwai
Eh,
Muna godiya
ne, ba ka
to madalla.
da ka iso lafiya.
guda 10 a
Eh, alhamdulillah.
To Allah ya ba mu sa'a,
kan ka kai
Amin amin.
kuma muna godiya da kyautatawa da ake yi
ɗai, ai da an gano ka sai a ce wane ya
Amin amin.
da ƙoƙarin ƙasa a
tafi.
To
Mai dai
wayar da
insha Allah.
gidan
mutane su san
Eh,
haka nan wanda bai da komai,
abin da ya dace wanda zai
insha Allah.
shi ma isa guda ɗai.
kawo ci gaba.
Ya fi akwai yawan gaisuwa ya fi yawan fata ko?
Ya haka.
To alhamdulillah. Abdullahi Jalo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri a yau, kuma gashi mun dawo za mu ci gaba da inda muka tsaya.
Salamu alaikum. Alhaji Abdullahi Gwarbai, barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Kamar yadda muka yi muku alƙawari a makon da ya gabata, gashi Allah mai iko, mai kowa, mai komai, mai yadda ya so, ya so mu da wannan alkhairi na saduwa da wanda muka yi katarin saduwa da shi, wato Barista Abdullahi Jalo, wanda ya ji yadda ya sha gwagwarmaya a wancan karan, ya yi mana bayani na harkokin karatunsa, har ma da malamai da ɗalibai da abokan aikinsa da sauran wasu abubuwa da inda ya ɗan tattaɓa ayyukan. Kun ji yadda ya sha gwagwarmaya, suka sha abin nan, musamman lokacin mahaifinsa yana aikin ganduroba. Kun dai ji yadda suka yi yawo, sun zama shanshani daga wannan gari zuwa wannan gari, da wannan jiha zuwa wannan jiha. Kuma alhamdulillah ya zuwa yanzu gashi duk wahalar da aka sha yanzu sai ana cewa san barka. Don haka za mu sake komawa ci gaba da hirarmu, sai dai a wannan karan shin mutane za su zo su ji wai ya ka faɗa harkan siyasa ne a rayuwanka, a Barista Abdullahi Jalo, masu kallon mu za su so su san haka.
To, a 1999 a lokacin shugaban ƙasa Shagari. An yi wani abu da na ji daɗi.
To mene kenan wannan abu?
Abdullahi, ana neman yadda za a yi arewa ta samu an shiga jamhuriya ta biyu.
Eh.
An kawo jam'iyya ta NPN da ta marigayi Malam Aminu Kano, NEPU,
Eh. Eh, lokacin.
ma'ana an PRP kenan,
Eh, PRP.
da kuma sauran jam'iyyoyi. So muna yara. Sai wani abokina ya ce za a yi taro a gidan Arewa a Kaduna.
To taron me?
Ana son a yi taron jam'iyyar NPN a fito da wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa.
To.
To, mu muna bin muna ƙanana, muna da sha'awa. Sai abokin nawa ya ɗan manyanta.
Eh.
Sai ce ai Aliyu Makaman Bidda da su Ibrahim Tahir da su Suleiman Takuma da sauran manya-manyan Arewa su Sola Saraki.
Eh. Arewa.
Za a zo a yi taro. Za a fitar da ɗan takara.
To.
To, a nan dai Alhaji Abdullahi, ni ban je wajen ba, amma wanda ya zo yana ban labari amini na ne, ya ce abun da ya bashi mamaki akwai 'yan takara wajen 10 su Adamu Ciroma, su Suleiman Takuma, su Ibrahim Tahir, su Dr. Suleiman Kumo, su Sola Saraki, su wawa duka suna neman shugaban ƙasa.
To.
Aliyu Makaman Bidda da ya zo kafin minti 10 da Da yake siyasar ake yi, ba wai sunanta ba. Aka zauna aka faɗi sunayen 'yan takara, sai ya ce, wane ne Aliyu Shagari? Aka ce wani ne wanda ya aiki a ma'aikatar kuɗi a Lagos, kaza kaza. Aliyu Makama da bai ma san shi ba, shine jagoran NPN, ya ce a bashi takarar shugaban ƙasa. Duk arewan nan babu wanda ya musa, duk wanda yake wane ne a arewa yana wajen.
Amma shi da ya furta cewa wane,
shi ke da sa kai fatiha. To wannan sai ya nuna mini cewa a wannan lokacin akwai ɗa'a da mutunci.
Ana akwai girmama juna.
Akwai girmama juna, ba kamar yanzu yaron da ka yi jika jika da shi ba zai shiga zai zazzage ka idon idonka saboda lalacewar tarbiyya. To wannan sai ya bani sha'awa cewa a wannan abun fa abun yi ne.
na siyasa,
Tun daga dottijo ya zo ga dottabai, wani ma a wannan wajen akwai wanda ya fi Aliyu Makama da ma a shekaru.
Eh, ƙwarai kuwa. In shekaru ne, in ilimi ne, in ƙwarewa ne, Akwai wanda suka.
Komi. Na ce to wannan abun in dai haka yake shine siyasa, to zan shiga ciki. Sai na soma sha'awa. To da aka zo Gombe kuma wani lokaci Shagari ya zo, ya zo irin tour. To tour na shugaban Bayan an zaɓe shi, yana kan shugaban ƙasa.
Bayan an zaɓe shugaban.
Yana kan shugaban ƙasa. Irin shugaban ƙasa irin na da. Don a wannan lokacin Alhaji Aliyu na gani a idona wani tsofon ɗan sanda ana ce masa Saje Bingel Dada. Ya zo ana taron Shagarin, an tare shi ya je gidan sarki ya fito, sai ya ce yana so ya ga wannan ɗan sanda. Ya zo aka tsaya da Shagari da shi.
To yana so ya gan shi saboda me?
Ya saboda watakila sun yi aiki tare ko ya san shi.
Eh, ko sun yi karatu tare ko sun yi makaranta.
Akwai wani dalili. To a wannan lokacin ba za ka ga wai a'a jami'an tsaro ana koran a Shagari yana tsaye, mu ma yara muna tsaye. Ana ce ka Shagari. Suka yi maganganun su, ya ce lalle a kyautata wa irin waɗannan tsoffin ma'aikata don saboda barin su haka.
Sun bauta ma ƙasar haihuwarsu.
Ba an yi sun bauta ma ƙasar haihuwarsu kuma suna da mutunci. To wannan abun ya sa ya ƙara mini sha'awa cewa a kuma na biyu akwai lokacin da na gani Allah ji kan Tatari Ali ya je wajen shugaban jam'iyya da ɗan sanda. Shugaban jam'iyyar nan lokacin akwai wanda ake kiransa Kariba Joga, yana nan da ransa bai mutu bai rasu ba.
A jiha kenan.
A jiha, na jiha. Da aka zo ga 'yan sanda sun biyo Tatari, sai aka ce wai nan fa, aka ce 'yan sanda ne, aka ce ya zauna ya jira a shugaban jam'iyya, 'yan sanda ku koma zai same ku. Shugaban jam'iyya yana ganawa da mutane. To amma yanzu gwamna shine shine komi da komi, shi zai sa a yi, shi zai hana a yi.
shugaban jam'iyya,
In komin kyanka in ya ce baya son ka ba za ka yi.
Haka ne.
Amma da kuɗi ne za mu tara kaɗan kaɗan, mai taro mai sisi, a ce a tsaye da Abdullahi Gwarbai ya je wakilci jama'a, kuma in ya tashi ya zo wajen jama'a, jama'a za su ce ya san cewa jama'a ne suka yi shi. Amma ba kamar yanzu za a ɗauki kuɗin al'umma na ta hanyar zamba a naɗa mutum, ko yana da farin jini ko ba shi da farin jini ko ana son su ba, a tilasta shi akan mutane. To ba shi ne ake. To wannan yanzu sunan siyasar ne, sunanta ne, ba ita ake. Amma a wancan lokacin siyasar ake. So wayannan abubuwan sai ya bani sha'awa. Yawa yanda za ka samu mutum yana wakiltar mutane, za ka je ka samu zai je cikinsu ya kwana, zai je ya ci miyan kuka, ya ci miyan lami, zai zauna da su, su yi wanka tare, su fito tare. To wayannan duka abubuwa shi ya sa na ga cewa
To ya aka yi shigan da ka shigan fa?
To da na shiga sai na samu zamanin ya canja.
A lokacin da ka shiga.
Yawa, duk abubuwa a lokacin da na shiga ai akwai saura.
Akwai saura.
Saboda daga lokacin Shagari zuwa juyin mulki da su Buhari suka yi a lokacin, ai kaga a darajar ƙasar akwai ta.
Saboda a lokacin ka sani sai ka ba da dola 10 ka karɓi naira 1.
Haka ne.
A wannan lokacin $10 to 1 naira.
Haka ne. Haka.
To kuma na biyu, an zo muna Zaria a wannan lokacin, za ka samu abinci ma da zai cika maka ciki, za ka samu a baka kaza a jami'a, a baka shinkafa, a baka gyada da garin kwaki ka cika cikinka, abubuwa duka sai ka samu bai kai kobo kaza ba. So abubuwan suna nan suna ta tafiya.
Haka.
To bayan sojoji, Buhari ya yi zamaninsa, aka zo aka tabo Babangida zamaninsa, abubuwa suka soma rikicewa, suka soma ɓaci.
Haka ne.
Aka zo bayan Babangida ya tafi, Shonekan ya zo, bayan Shonekan ya zo ya tafi, Abacha ya zo. To a wannan shiga cikin mulkin soja, kaga siyasa ta yi ƙasa.
Eh, to amma yallaɓai, kai wani lokaci ne ka ce aka ce gashi Barista Abdullahi Jalo ya je rijista, kuma a wace jam'iyya, kuma me ya dalilin ka na shiga wannan jam'iyyar da kai rijista?
To lokacin na fara maka na bi muna yara saboda Shagari ga NPN, kuma na nuna maka ga adalci ga abubuwa.
Amma wace jam'iyya Ka fara rijista?
A NPN. A NPN na shiga.
Ka shiga. To ka riƙe wani mukami ne ko ka ko da a unguwa?
Mu muna masu bi ne. Masu bi.
Masu biyayya.
Don lokacin ba mu kai ma a ba mu mukami ba.
To wani lokaci ne wace jam'iyya ce ka shiga? Bayan ka shiga NPN sai wace jam'iyya kuma?
Na zo na shiga PDP. Na yi PDP, na yi mataimakin kakakin jam'iyyar PDP shekara 8 a gwamnatin da Daga lokacin Obasanjo zuwa lokacin Umaru Yar'adua zuwa lokacin Jonathan, duk ana gwagwarmaya da ni zuwa a lokacin har yanzu da ake yi na wannan lokaci na Bola Ahmed Tinubu.
Obasanjo ne? Jonathan. To gashi ka daɗe a cikin jam'iyyar PDP. Me ya kai ka kuwa ka faɗa jam'iyyar APC?
E to ka san shi sha'anin siyasa a na al'amari na rayuwa. A harkan siyasar Najeriya, in ka ga mutum ya bar jam'iyya ya koma, laruri ne.
Laruri.
Laruri. Laruri in ya zo, za ka auna cewa gwamnatin da ta zo din na APC, ni ina zamana a nan inda muke a ofis ina nan Bataya, sai wani amini na ana ce masa Ibrahim Masari, yanzu shi mai ba da shawara ne wa gwamnatin nan na Ahmed Bola Tinubu. To muna yin mutunci da shi, sai ya buga min ya ce mini mai girma a Lawal Daura, wanda shine director security a lokacin, yana son lalle lalle mu sadu shi Ibrahim mu je mu gana da shi mai girma Lawan Daura. Lawal Daura, gaskiyar magana, a wannan lokacin Buhari yana taimakawa jam'iyyar APC. To sai ya ce min suna sha'awa na in dawo in bar PDP in zo da APC. To a mutum mai tsaron ƙasa ya ce maka ka zo ka bar jam'iyyar da kake ka zo ka yi APC, ai in ka ce ka ƙi, kana yi wa ƙasa tawaye.
Haka ne.
Ya?
Eh, to amma kana ganin sun maka wani alƙawarin mukami ne ko kuma wani aiki ko wani abu?
Ai yanzu ka tukuna ba magana mukami ba, a ce maka Abdullahi Gwarbai yanzu security advisor Nuhu Ribadu ya ce maka zo ka bar PDP ka shiga APC, za ka ce ka ƙi?
Eh, to wai na ga cewa ai na ga kila manufar ba guda ba.
A to ai amma hankalinka ma ba zai yadda ba. Cewa kana ganin sa shine mai.
Amma can kana da mukami fa.
Jima a lokacin ai mun riga mukamin ya riga lokacin mu mun kammala lokacin.
Kun ajiye. Eh, an sake zaɓe.
An sake zaɓe. A ce maka mai tsaro ya ce maka zo ka yi kaza. In ka ce ka ƙi, an aka ce ai ana tafiya a bullet ya fita ya harbe ka, ai ka jawo kanka.
Eh, to amma ka tambaye su dalilin da yasa suke son ka dawo jam'iyyar
Ai ba magana tambaya an ce da Ce ana so na a wajen, na ce bismillah.
Allah. To.
Na yarda zan shiga.
To da ka shiga din, za ka iya cewa yanzu za ka iya cewa gwanda da aka yi koko kana tunanin cewa gaskiya kila ka yi tunanin cewa ka yi wani asara na a rayuwarka da ka
Da na shiga. A to ai ba za ka shiga waje ka ce wajen ba shi da kyau ba, ko ba ka da mukami, ba a yi da kai a yi amfani da abin da Allah ya kore maka ba.
Haka ne.
Kana ɗan jam'iyyar, in jiya baka samu ba, gobe za ka samu.
Haka ne.
Ita jam'iyya waje ne da za ka zauna ka yi haƙuri. Na shiga, a ba zan ba na nadama cewa gwanda jiya da yau, tunda ina cikin jam'iyyar, kuma gwamna na na jiha na a Inuwa Yahaya muna yi da shi, yana mutunta ni.
Yauwa.
Kuma su waɗanda suka ce in zo in yi, ko gobe suna ganina da mutunci, kaman shi Garba Shehu, kaman Abdullahi Mai Kano, yawwa, wanda da shi kuma Lawan Dauran, sun ga na mutunta su.
Haka.
Ina nan ina bi, kuma gwamna na da muke tare da shi ya ga mutunci na, yana ana neman shawarwari na, ana yi da ni.
Haka. Haka ne. To yanzu a matsayinka na jam'iyyar APC, a ganin cewa ga halin da ƙasar nan ta shiga ciki, akwai wani kira da za ka yi ga shi shugaban ƙasa ko gwamnatin APC domin a gyara al'amura, ganin cewa rayuwa tana neman tafi ƙarfin talaka a wannan lokaci?
Ko ba muƙami.
Kuma kai gashi duk daga maganganun da muka yi ga alama kana tare da talaka, kana tare da talakawa, kuma ga talakawa da kake tare da su suna cikin wani hali. Akwai wata shawara da za a tambaye ka a ce kai ya kamata a gyara a wuri kaza, a gyara a wuri, domin Bahaushe ya ce gyara kayanka ba zai taɓa sun sauke maraba ba.
To ni ba na siyasar tumasanci. In magana ya zo na gaskiya, muna ba da shawara. Misali, yanzu a yau an samu matsala na turakan wuta sun faɗi a hanyar Bauchi, jihohi uku, Gombe, a Gombe, Yobe, ana da matsalar ruwa.
Gombe da Plateau. Wasu marasa kishi.
Na faɗa wa gwamnatocin nan na jihohi, wanda a yanzu ni ne shugaban na Cooperative Stakeholders Forum na North East, cewa ya dace jihohin nan su samu fetur da gas a raba wa masu janareto, masu bohol, a ba wa mutane ruwa fi sabilillah. Yanzu kana ji ina faɗa, a ba wa mutane ruwa a gidana, a taimaki mutane. Wahala ana ciki mara daɗi, kaya sun yi tsauri, rayuwa ta yi wahala. Ya kamata ita gwamnatinmu a samu daman kamar yadda yanzu Dangote ya ɗauko mataki na rage kuɗin gas daga 2,000 ya dawo 940.
Asa agaji.
A muna fata zai dawo ko 500 ko 400 nan gaba.
Nan gaba.
Gwamnatin tarayya ta sa abinci a mai da shi shinkafa yanzu da yana a 80,000 ya dawo 60,000, ya dawo ko 20,000 ko 10,000. A sa price control su kama aiki don a samu talaka ya ji daɗi, saboda demokradiyya da wahala ba demokradiyya ba ne.
Haka.
Saboda bayan da za a yi a ce maka ana mulkantar mutane, ana shan wahala, ana cewa ana mulki, ai ba adalci.
Haka ne. To a ƙarshe me za ka ce ga bayan su mutanen ƙasa mabiya, wani irin kira za ka yi gare su su ci gaba da ba da goyon baya, su ba da haɗin kai domin a fidda ayi ga rogo, ma'ana a samu nasarar shirye-shiryen da aka tsara domin kyautata rayuwarsu? Wani irin goyon baya za ka yi kira gare su domin samun?
Akwai kuskure na zagin shugabanni. Shugabanni dole a musu addu'a, su kuma ana musu addu'a su yi adalci. Ba zai yiwu kuna cewa talakawa su muku addu'a, ku kuna jin daɗi a gidajenku, kuna cin kaji da ƙoyi, kuna satan kuɗi manya, kuna cewa a muku addu'a. Ya kamata a ce ana muku addu'a, ku kuma kuna kawo wato al'amura na ƙasa masu sauƙi wanda talaka zai ji daɗi.
Zai ji daɗi. Haka.
Amma a ƙasar nan an wayi gari a Najeriya nan, kai ne kansilan kanka, kai ne wutan kanka, kai ne asibiti, kai ne makaranta, kai ne security, duk abubuwa ba ɗaya da ake yi wa talaka ya mora, a ce kuma kai kana son a maka addu'a. To addu'an da za a maka, in an ma maka addu'an, a Allah yana gani cewa kana zalunci, kana mugunta, kana keta. To ai addu'an ko an je masallaci ko ina ne aka je aka yi ko coci, ba zai aiki ba, saboda ana cikin wani yanayi. Wannan shine gaskiyar magana. Fatanmu shine shugabanni su yi ƙoƙarin a taimaka wa al'umma, abubuwa ya yi sauƙi, rayuwar jama'a. Ai ba wai talaka kadai ba, kai ma da ba talakan ba, akwai 'yan uwanka wanda suke shan wahala da talaka. To in an yi gyara, gyara ne namu duka.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, a nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na biyu na wannan hira da wannan zakakurin shugaba, ɗan kasuwa, ɗan siyasa. Ko da ke mu ji ya taɓo noma da kiwo ba, amma dai kila nan gaba in hali ya yi kila za mu yoye shi a wannan fannin, domin duk wani ɗan arewa, musamman ma da ya ce ya taso daga Gombe, ɗan cikin jihar Gombe ne, da dukkan inda mahaifinsa ya yi aiki duk ƙasa ne na noma da kiwo. Don haka kenan za mu ji shin manomin ne, makiyayin ne, nan gaba za mu ji a cikin shirye-shiryenmu na gaba da kuma sauran wasu harkokin yau da kullum a cikin rayuwarsa da yake aiwatarwa. Muna fata masu kallon mu a wannan gidan talabijin za su gamsu da dukkan abubuwan da ya bayyana, kuma kila ma har su je su yi sharhi a cikin shafunan mu na zamani domin bayyana ra'ayoyinsu da kuma irin matakan da suke ganin cewa ya kamata a ɗauka, domin kun dai ji yadda yake ta jaddada buƙatar a kyautata rayuwar talaka domin ya ji daɗi, ya samu sauƙin rayuwa domin amfanin ƙasa baki ɗaya. A madadin baƙon namu wanda muka shiga wannan shiri da shi, muka yi katarin saduwa da shi a cikin kuma muka yi katarin saduwa da shi a cikin wannan shiri na Gamo da Katar, da kuma hukumar gidan talabijin na GMB da ke na Abuja, da ma waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani lokaci.